Ya sakamakon gwaje-gwajen da likitan ya yi?
Ba ta da wani ciwo, sannan kuma ba ta ɗauke da ciki. Ba wata matsala in Allah yadda.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Allah mun gode maka. Alhamdulillah. Ai haka ake so, Allah ya kiyaye gaba.
Kuma sai maganar ƙarar da na gaya miki za mu kai. Na samu lauyar da zai taimake mu, amma ya ce sai mun zo da ke in ya so ya ɗau bayani daki-daki.
Haba Usman, ba na gaya maka maganar kotun nan a janye ba? Ko mun je kotu, me za mu yi musu?
Haba Umma, duk kuɗin da suke takama suna da shi, ai ba su fi ƙarfin hukuma ba.
Ni dai na fi son abin su da Allah, ba na son a tayar min da wani takaicin.
To shikenan Umma.
Nafisa, ke ce nake gani a kusa da ni?
Ni ce Abba, sannu ya jikin?
Jikina ya sauƙi.
Abba, ka daina kuka, za ka samu lafiya. Sun ce ciwon bai tsananta ba, in Allah da za ka samu sauƙi.
Nafisa, ba tausayin kaina nake yi. Ni na san bai cancanta in ji tausayin kaina. Duk baƙin cikin da nake yi, Nafisa, ke nake tausayawa. Saboda na san tun da kika taso ba ki taɓa samun kulawa ko sau ɗaya a wajena. Duk wani gata da kulawa da uba yake ba 'yarsa, ki samu ko ɗaya a tare da ni. Nafisa, na fifita ɗan uwanki a kanki. Na yi watsi da ke kamar ba ni ne na haife ki ba. Ashe yau an wayi gari ke ce na gani a gefe na kina jiya ta. Ba ni da wani gata a duniya in ba ke ba. Dole in tausaya miki, Nafisa.
Abba, ba kai min komai ba. Babu abin da ka min, in ma ka min na yafe maka. Kai uba ne a gare ni. Ka rene ni, ka yi ɗawainiya da ni tun ina ƙarama. Babu abin da baka yi min ba. Wannan abu da ya faru Abba, ƙaddara ce. Kuma ta riga ta faru.
Allah ya miki albarka. Ina Najib yake?
Najib yana kwance shi ma a asibitin nan.
Kina nufin Najib yana tare da ni a wannan asibitin? Kama ta ce ta zai. Kama ni fita bar asibitin nan.
Kwanta don Allah.
Ba zan taɓa sowa in haɗa asibiti da wannan la'anan nan ba. Ba na son sa. Na tsane shi matuƙar tsana. Allah ya tsine masa albarka.
Wa iyazu billahi Abba. Da ka san halin da yake ciki, da ba kamar wannan bakin ba. Bala'in da yake ciki, Abba, kaɗai ya ishe shi. Ba sai ka ƙara mashi da wani bala'in ba.
Najib ya cuce ni. Ba zan taɓa yafe masa ba.
Kai haƙuri Abba. Kai haƙuri don Allah ka yafe mashi.
Shikenan. Shaura ɗaya la'ananniyar Ramatu. Allah ya tsine mata albarka. Ba na son in sake ganin ta a idona har abada. Kar ki yarda ta shigo ɗakin nan. Na sake ta saki uku.
Yanzu halin da ake ciki ma gaba ki ta kwashe kayan gidan ta gudu. Daidai da kuɗin da za a siya maka magani. Sai da muka ɗaga wani kayan mu a cikin gidan muka saida.
Dukiyar ta ta kwashe Ramatu. Ta kwashe komai, ba na da komai.
Kai haƙuri Abba. Babu abin da ta bari. Ta kwashe komai. Haƙuri Abba. Sannu Umma.
Nafisa, daga ina haka?
Daga kemis nake, na je siyan magani.
Waye ba shi da lafiya kuma?
Abba ne da yaya Najib.
Su duka biyun ne ba su da lafiya? To yaushe rashin lafiya ta same su kuma ba mu da labari?
Yau kwana 10.
Kwana 10? Nafisa, shine ba za ki gaya min ba?
Ki yi haƙuri, saboda in ba ni ba. Ba ni da wani lokaci da zan samu wanda zan iya zuwa in sanar da ke.
To ba sai ki waya ba?
Ba kuɗi a wayar.
To shi Alhaji wani irin ciwo ne ya same shi?
Jininsa ne ya hau. Ɓarin jikinsa ya shanye.
Ha, ɓarin jiki kuma? To Najib ɗin fa kuma?
Shi ma yana cikin wani hali. Amma ba a san takamaiman abin da yake damun shi ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To wani asibitin ne?
Nol International Hospital.
To in Allah ya yarda zan je. Goben Allah ya kai mu, yanzu dai kin ga unguwa za ni. Amma Allah ya kai mu gobe da safe zan zo, kin ji? Da Allah dubi ke ma da kika kare kin yi baki kirin wallahi. Allah ya sawaka. Ki musu sannu kafin in zo ko? Mu je sai ku sauke ni a hanya.
Har yanzu mun duba ba mu gano haƙiƙanin ciwon da ke damun Najib ba. Ka duba za ku ga cewa asibitinmu ba asibiti ne da ke ta'ammali da larura irin nashi ba. Amma akwai wani asibiti da ke Fatakwal wanda wasu indiyoyi suka buɗe. Akwai ƙwararrun likitoci a can. Can ya kamata a kai shi. So akwai wani likita a can, zan yi ƙoƙari na haɗa ku da shi sai ku kai shi can.
Likita, ba mu da wa'annan kuɗaɗen da za mu iya kashe wannan gurin. Guri ne fa da sai kana da shi za a yi da kai. Me muke da shi? Ku fa kuke mana komai a gurin nan. Daidai da maguna da wasu abubuwan duk kai kake taimaka mana. Gaskiya ba mu da wa'annan kuɗaɗen da za mu iya kai shi wannan gurin.
Likita, ba wai ba mu damu da halin da yake ciki ba ne. Mu kanmu in muka gan shi a halin da yake a halin yanzu. Amma babu yadda za mu yi. Duka wani abu mai amfani da muke da shi mun tattara mun saida. Duk wata kadara ta mu babu ita a halin yanzu. Babu yadda za mu yi ne, ƙarfin mu ya ƙare.
To me zai hana ga hanyoyi nan da mutane suke bibbi, irin gidajen rediyo, gidan jarida, ba a rasa na Allah. Idan kuka bi wannan za ku iya samun mutumin da zai ba da kuɗi a taimaki rayuwar shi.
Kuma kaga likita, ba mu taɓa yin wannan tunanin ba. Amma mun gode sosai, insha Allah da gobe za mu je gidan rediyo mu sanar. In muka yi sa'a mu san wanda zai biya mana kuɗin nan.
Mun gode likita, Allah ya saka.
Likita, mun gode sosai.
Amin, amin, na Amin.
Thank you very much.
Sannu Alhaji. Sannu. Kan baka da lafiya. Jiya na haɗu da Nafisa shine take gaya min cewa baka da lafiya.
Hajiya Amina, ki ce kika zo duba ni. Hajiya Amina, kin ga kika gani nan? Yau kwana na 9 ke. Sai da kwantar da ni. Sai ta yi.
Kaga halin rayuwa kenan. Haka rayuwar take.
Na yi farin ciki da na ganki. Domin dama ina da shi. In sa a je a nemo miki domin ku ɗauke ki ba. Don Allah ki gafarta ni. Kin ga halin da rayuwata ta zama. Na rasa lafiya. Na rasa dukiyar da nake alfahari da ita. Ɗana da nake ji da shi bai amfana min da komai ba. Hasali ma dai Wannan bakin cikin sai ya janyo min ke gani a cikin wannan shekara.
Ni wallahi ban taɓa kwana da kai a raina ba. Ban taɓa kwana da kai ba a cikin zuciyata. Asali ma wannan rabuwar da aka yi, wallahi Allah ne ya kaddaro shan ruwa na ya ƙare a gidanka.
Najib, Najib, Najib ya cuce ni.
Wani irin cuta kuma, Alhaji? Shi ina ce na ji ɗin an ce shi ma yana nan asibitin a kwance ba shi da lafiya.
Hajiya Amina, yanzu a ce ɗan da na haifa ciki ciki ɗan tsotso in sami shi dumu-dumu a kan gado tare da matata. Da idona ne na gani kuma gaya wa kai.
Ka gani ko abin da nake gaya maka ko, Alhaji? Shi sa daidai da rana ɗaya ban taɓa ba da goyon baya akan irin abin da kake wa Najib ba.
Hajiya, abin da kika faɗa gaskiya ne. Ke ce masoyiyar Najib, masoyiya ta gaskiya. Kin yi ƙoƙarin ki sa shi a gurin na ɗaya. Amma ni bi tun na lalata hanyar da kika faɗa ki koya masa.
To yanzu ina matar taka take?
Matata ta gudu. Ta kwashe duk dukiyata. Takarduna na filaye na, kadarori na da kuɗaɗe na dukkansu wanda na haɗa su waje ɗaya na mai da su dollars saboda hada-hadar zaɓe da za ta zo. Duk ta kwashe gaba ɗaya, bata bar min ko naira ɗaya ba.
Allah ya sa wannan ya zama maka kafara.
Hajiya Amina, duk wani abin da ya same ni haƙƙi ne na mutanen da na zalunta. Saboda ina ganin na fi ƙarfinsu. To amma yanzu ina ƙarfin yake? Tunda ni ma sai an taimake ni.
Gashi kwa sai magani. Allah ya sawwaka. Ni zan koma.
Hajiya, yanzu tafiya da ke ba.
Tafiya zan yi ma. Haka ɗan kwana biyu na zo na sake duba ka. Allah ya sawwaka. Allah yayi. Sannu.
Shagwaba mummunan gata, iyaye gara ku hankalta. Ka gina ka duniya sai ta so shi, ka so shi ƙarshe zai gurɓata.
To mu je ki nuna min inda Najib ɗin yake ko ɗakin ki.
Duniya ashe makaranta ce, a ciki da akwai darasin ɗauka.
Ya zan ce ki kai ni gurin Najib na Nafisa, ki kawo nan wajen wannan mai larura kuma.
Umma, ai Najib ne shi ne.
Wannan? Wannan ba Najib ɗina ba ne. Haba Nafisa.
Ya Umma, ba zan miki ƙarya ba. Shi ne wallahi.
Najib da kika ce. To me ya same shi haka?
Kin gani ko Umma? Abubuwan da yake yi kenan.
Me ya same shi haka aka ɗaɗɗaure shi?
Ya fita ne ba da jimawa ba. Kawai aka tsinci motar shi a wani wuri ba kowa a ciki. Tun da ya dawo ya dawo mana da wannan siffar.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To me yasa aka ɗaure shi?
An ɗaure shi ne saboda irin waɗannan abubuwan da yake yi. Saboda idan ciwon nashi ya tashi kar ya ji ma wani ciwo ko ya ji wa kansa.
Wannan ciwon Najib ba na asibiti ba ne.
To ni menene?
Na gurin matan da ike ta bi ya lalata musu rayuwa. Su kuma suka kai ƙararsu gurin Allah. Su ne a nan maganinsa yake a gurinsu.
Ma.
Wato jiya na ga labarin wani bawan Allah a jarida yana neman taimako, yana kwance a asibiti. A gaskiya na daɗe ban ga mutumin da yake cikin larura kamar wannan mutumin ba, na tausaya masa.
Wallahi da tunaninsa na kwana jiya.
Na sarki, a wani garin yake?
A wani asibitin kuɗi ne a Kano.
Wace irin lalura ce kuma take da?
Wato Umma, wasu abubuwa ne suke fitowa a jikinsa. Kai, wallahi wani sa'in sai ya zama ka baki kan hotonsa ba, inda ke san dodo haka yake zama. Kuma abin mamaki, dududu kuɗin da suke nema bai da yawa, bai fi miliyan 1 ba.
Kaga Mustapha, za ka iya taimaka masa, ka taimaka mishi. Duk wanda ya taimaki wani, Allah zai taimake shi.
Gaskiya ne, gaskiya ina da niyyar yin haka Umma, saboda musamman ma da yake sun bar lambar wayar da za a tuntuɓe su da kuma adireshin shi asibitin da yake kwance a can Kano ɗin.
Ba na ji ka ce satin nan za ka shiga Kano ba?
Eh, insha Allah na da niyyar haka.
Kaga shi kenan, sai ka ba su hannu da hannu.
To hakan ma dabara ce gaskiya. A Umma, Shukura ta yi ce ta miki magana tana son zuwa, amma kin ci da ita ba yanzu ba.
Eh, saboda za su shiga jarabawa wannan satin. Shi yasa na ce ta bari in sun yi hutu sai mu tafi kamata gabanta.
Gaskiya to wannan ma hanzari ne.
Umma, an ɗaga jarrabawar ta mu.
Ka ji ba. Shi kenan. Sai ku tafi kamar ki kafa shi tunda dai haka kuke so da.
Eh, ki faɗi gaskiya.
Wallahi yaya.
To shikenan. Sai ki shirya, amma kin san sammako zan yi. Yawwa, ba na kuma son wannan dogon bancin naki da kike yi.
To yaya, ba ya ka tashi mu.
Dakta, mun zo ne game da mara lafiyan nan wanda kuka yi tallansa a jarida, wanda yake buƙatar neman taimako. Shin an samu kuɗin ne ko har yanzu ana nema?
Muna neman dai wanda Allah zai kawo ya taimaka masa aji a mishi aiki.
So, dakta, kuɗin bai san kai nawa ne?
Eh, kamar dai da kuka gani a jarida, kuɗin miliyan 1 ne, sai kuɗin magani 200,000 idan da hali.
To, ya kuka tsara gurin biyan kuɗin? In cash kuke so ko za ku ba da account number ne wadda za a yi muku transfer?
So idan kuka zo da shi yanzu ma za ku iya badawa. Idan kuma kuna ganin transfer kuɗin za ku yi, za a iya ba ku account number.
Saboda wasu dalilai wani abu ya kamata a ce account number ko shi kuma sai a yi transfer. Insha Allah da zarar mun fita za mu yi ƙoƙari mu ga mun saka kuɗi.
Ya kamata mu je mu duba shi ko?
Dakta, ai ba sai mun je ba, saboda Allah. Ko shi kuma
Saboda Allah shi mara lafiya zai so ya ga waye ya taimaki rayuwarsa. Ko ba haka ba?
Dan dai kun matsa ne, amma da ba dan haka ba dakta, sai a bar shi. To mu je.
Shukura.
Yayi Najib. Dama kai muka zo biya wa kuɗin magani?
Shukura. Dama kin san shi ne?
Na san shi.
Shukura. Kin ga inda rayuwa ta koma ko? Kun ga inda alhakin kuke ta watan gani da ni?
Yaya Najib. Tun yaushe wannan lalurar ta same ka har ka koma haka?
Na daɗe a kwance ina jinya, Shukura. Na daɗe.
Yaya, ina Abba? Ya aka yi ya barka a cikin wannan halin har aka rasa kuɗin da za a yi maka magani, sai an nemi taimako a wurin mutane.
Shi ma Abba ta kansa yake. Tare da shi muke jinya a cikin wannan asibiti. Shi ma jiya aka mai da shi gida. Duk wata dukiya da kika san mun mallaka ya zama tarihi, babu da komai yanzu.
Rayuwa kenan.
Shukura, ya aka yi san ki? Ko me matsayinsa a wajenki?
A gidansa aka rene ni tun ina ƙarama. Shi na fara kira mai suna yaya a rayuwata. Abbansa shi na fara kira abbana. Mun zama 'yan uwan juna.
A gidansu aka raine ni tun ina ƙarama.
Kin mance ba ki gaya masa ni ne mutum na farko da na fara jefa ki a cikin mawuyacin hali ba. Faɗa masa Shukura, ba mutumin kirki ba ne.
Shukura, dama wannan shine wanda ya miki ciki, shine wanda ya lalata rayuwarki, shine wanda ya sanadiyar rabuwar mahaifiyarki da mahaifinsa.
Gaskiya ne. Dan ni na aikata waɗannan munanan abubuwa. Kuma na san ban cancanci yafiya ba. Na san ban cancanta da ku biya min kuɗin da za a yi min wannan aikin ba. Na fi so ku bar ni kawai. Ku bar ni a cikin wannan azaba in ɗanɗana kuɗata. Domin ita ce ta fi dacewa da ni.
Na daɗe da yafe maka laifin da kai ma. Na yafe maka, yaya Najib.
Na gode, Shukura. Wannan kuma wane ne?
Shi ne wanda zan aura.
Abin da yake faruwa kawai shi ne taimako mun yi niyyar yi ba wai don halin ka na kirki ko na sharri ba. Dama wannan mun yi ne za mu yi don Allah, kuma ba za mu fasa ba. Za mu yi kamar yadda muka kudiri niyya, ko ba ka
Alhamdulillah, haka ake so.
Na gode, na gode.
Na ce ka je ka dubo ka gani. In yana da kyau sai ka zo ka karɓi kuɗin ka karɓo. Ke, ba ke bace ta gidan mutanen nan, tsinannin mutanen nan? Ƙanwar la'anannen yaron nan?
Ni ce.
Umma, wace ce wannan?
Baka gane ta ba ne? Ai ƙanwar wannan la'anannen ne.
Najib dai? Ke me ya kawo ki gidanmu?
Don Allah ku yi haƙuri. Na zo neman wata alfarma ce a gare ku. Don Allah ina son ku taimaka mu.
Mece ce alfarmar taki?
Har kina tunanin za mu yi muku wata alfarma bayan kun gama cutan mu? Oh, kuma dawowa kika ki ɗauki yar ki kuma tafan mana da ita, ki cuce mu, ki kuma lalata mana ita.
Ba haka nake nufi ba. Don Allah ina son ku taimaka mu. Ku yarje wa 'yarku da ta bi ni asibiti ta ga halin da yaya Najib yake ciki. Don Allah.
Ke kinga, kawai ki tafi ki bar mana gidanmu. Ba wata halaka da za mu sake haɗa da ku, ko mu kaɗai muka rage mu yafe muku ku samu rahamar Allah, ba za mu yafe muku ba.
A ki ce kun shirya wani makirci ne kawai, kun ƙara dawowa a kuma ba ku yarinyar ku tafi ku ƙara lalata mana ita. Dama ya saba lalata 'ya'yan mutane.
Don Allah. Don Annabi ku taimaka mu. Ku duba halin da ɗan uwana yake ciki. Don Allah.
Umma, wai me ke faruwa ne?
Wannan ce ta zo daga gidan su Najib. Tsinannen yaron nan, la'anannen yaron nan da ya saba lalata rayuwar yara. Wai mu yi musu alfarma. To a wata alfarma za mu yi musu? Ba mu da wata alfarmar da za mu yi musu sai dai mu haɗa su da Rabbi Izzati.
Yanzu haka Najib yana kwance a gadon asibiti. Kuma ya yi nadama akan abubuwan da ya aikata. Tun kan na zo nan sai da ya tabbatar min da cewa duk abubuwan da yake ya daina yin su. Don Allah, don Annabi ku taimaka mu.
Ke ba fa za ta je ko ina ba, don haka ki tashi ki tattare na ki fice.
Tashi. Ina ne asibiti?
Ita cuta ba ta da rana dan sa kai ya ce ke binta.
Nafisa, yau Faduwa ce kika zo mun da ita nan?
Kar ka damu yaya, tun kan mu zo nan sai da ta tabbatar min da cewa ta yafe maka.
Najib, na yafe maka. Na yafe maka Najib, Allah ya yafe mu gaba ɗaya.
Gode Faduwa, na gode. Na gode Faduwa. Na gode. Nafisa. Yanzu Shukura suka zo nan.
Shukura?
Sun zo sun je banki za su ciro kuɗin da za a mun aiki. Kin ga wani ikon Allah ko Nafisa? Duk mutanen da na zalunta a rayuwa da kuntata musu, yau ga su suke zuwa kusa da ni suke taimako na.
Kar ka damu yaya, dama ka Allah yake ikonsa.
Alƙalami tuni ya bushe kuma komai ya Zo ƙarshe sakamako ya munanta.
Kada ka ji tsoro na. Ban zo nan yau don in cutar da kai ba. Na zo ne don in fidda kai daga cikin wannan ukubar. Na tabbatar yau ka yi nadama. Domin ko wannan ya zama ishara ga masu hali irin naka. Mu aljanu muna shiga cikin mutane mu yi mu'amala tare da ku. Duk da dai ba cikin jinsin ku muke ba. Ina matuƙar takaici in ga ɗa namiji yana cutar da 'ya'yan mutane, yana yaudaransu. Don haka ka yi sa'a, 'yan matan da ka yaudara biyu daga ciki sun yafe maka. Saura ɗaya ta rage maka, wato Ni'ima. Ka je ka roƙe ta domin ta yafe maka. Ni kuma a yau Fitina zan da maka da siffanka kamar yadda kake a da.
Na gode, na gode. Na gode, na gode Fitina.
Kai ne ka dawo haka?
Ni ne Nafisa. Alhamdulillah na samu lafiya.
Assalamu alaikum. Sanu. Najib, kai ne?
Ni ne dakta.
Amma ya haka?
Dakta, ba abin da zan iya faɗa maka a yanzu. Wannan ikon Allah ne. Shi ya kawo min waraka a lokacin da ban taɓa tunani ba.
Ya jiki ba?
Jikina da sauƙi, ba na jin komai a jikina yanzu, lafiya ta ƙalau, garau nake ji na yanzu.
Alhamdulillah. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam.
Kin yi mamakin gani na a haka ko? Tabbas ni ne Shukura. Na samu sauƙi. Kuma na gode muku. Na gode sosai da niyyar taimakon da kuka mu. Yanzu ba na buƙatar a yi min wani aiki. Na ji sauƙi yanzu.
Abin da mamaki ba.
Wannan kaɗan ne daga cikin aikin Ubangiji. Da ciwo da waraka duk a hannunsa suke.
Gaskiya.
Shi yake warkar da bayansa a daidai lokacin da ya so.
Ina ganin alhamdulillah. Tunda Allah ya kawo lafiya ta inda ba a yi tsammani ba. Kuɗi da muke niyyar za mu bayar ba za a fasa ba. Kana buƙatar taimako yanzu. Don haka kuɗin nan za mu baka su ka riƙe a hannunka. Domin na tabbatar za su yi maka amfani.
Gaskiya. Alhamdulillah.
A ta shukura an gode, Allah ya saka da alheri, Allah ya bar zumunci.
Komai na kusa. Ai duk ya zama
An yi arziki
Duniya budurwar wawa da raina tamkar gawa, bakin alƙalami ya bushe, to yau ina ɗan giwa. Na ƙeƙashe na rame, na ƙyale daɗin komai, na waiwaya ba sauran masu karkaɗa mun garwa. Jifan da nai ya dawo, kai ya jiye min ciwo, yau ni da jibini ne ke laliban tudun dafawa. In aka ce ɗan gata, a fassara ɗan banza, ina abokai duba irin hali da ya gyarawa. In kai rawar shashanci da kanka kai ganganci, irin ta ne can baya a yanzu ba ni takawa. Ku yafuwa 'yan mata gare ku na muzanta, da wadda barshe ɗan kunne gare ni hurewa. Abubuwan sun muni, mai ido ya yi gani, gini na toka shi ne kun ga dole ya rushewa. A yau ina shan fama na fara zancen kurma, da zuciya ta kai ni tudu ta ingiza na yi hawa. Ana batun tsantseni, ban duba kowa sai ni, da na sani ai ya ce in ta taho ba makawa. Kunnen da bai ɗaukar Hau hanyar da ba ta yin bullewa. Gurin sa'a ne rata, shalele ne ni kwata, kuskuren abana ga abin da ya haifarwa. Nike da sawun ƙarfe, kowa na taka ya kife, ƙarshe na alewa tabba ƙasa mai zane yau ɗorarwa. Itar rama mai gautsi da karkashi mai santsi, ta kansu ne haurawa kun ga yadda ne zamewa. Na yau tsayi na tsiri ba faɗan kwai tsauri, sai yanzu na gane ita rayuwa tana sauyawa. Komai idan na daidai na mai da kai na barde, Habibi yana nan gona gaskiya yake buɗewa. Nafisa na dama na ta jure zafin rana, rabin jiki ta yi min na abin da ba ni mantawa. Ta inda duk na bullo, farin wata sha kallo, ga lokaci ya yi sauyi babu wanda zan burgewa. Ciwo idan ya yi zafi ya bar jiki ba ƙarfi, haƙin mutane shi ne abin da rabu bai yafewa. Ƙwaƙwalwa ta ɗau caji, zafin dafin har hanji, tarko wuyana ya kamata inda ba kucewa. A kai ni na ɗau kaya, yau na taɓo min jirya, lakar jiki ta tsinka babu inda ke motsawa. Na raina mai ɗan kwali, ta min da jirgin kwali, sai da ya yashe ni na zama ba kafar dawowa. Da ƙyar da ke numfashi, zafi kamar garwashi, jinin jiki ya hauhawa zagayensa na gaggawa. Nitir da halayyata, na ta saka nai kanta, wankan wuta na ɗana na aje batun ƙarawa. Na dama na sa ɗan ba, faɗi da ke na tuba, ciwon ciki ya same ni sa'in da bani da kanwa.
Ba na yi nadama. Aikata laifi mafi muni. Ba ina roƙonka dan Allah da Annabi da ka yafe min dan Allah. Kuma na yi ma alƙawari insha Allah ba zan ƙara aikata wani laifi makamancin irin wannan ba.
Na yafe maka, Najib. Kuma dukkaninmu mun aikata kuskure. Domin da na baka tarbiyya mai kyau, ba za ka aikata irin duk abin da ka aikata ba. Tunanina sai na ɗauka cewa hanyar da na ɗora ka a kanta, ta wannan hanyar ne mutane za su bi su gane cewa ina son ka. Ashe abin ba haka yake. Kuma yadda wani hadisi na manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam yake cewa habib habibaka haunan ma asa an yakuna baghidaka yawman. Hadisin ya ce ka so masoyinka so ɗan kaɗan, ba mamaki wata ran ya zama makiyinka. Irin wannan cinyar suke ta a rayuwata tare da kai. Sannan kuma 'yan karin magana suna cewa ka ƙi naka duniya ta so shi, ka so naka duniya ta ƙi shi. Sai dai ina fatan Ubangiji Allah ya gafarta maka, Allah ya gafarta maka, Allah ya yafe maka, Allah ya yafe maka.
Abba, dan Allah ina neman wata alfarma a wajenka. Abba, ina son dan Allah ka dawo da Umma. Domin duk waɗansu abubuwa da muka yi rashi a cikin gidan masu muhimmanci, ba mu yi rashi tamkar na Umma ba.
A Nafisa, na sha yin tunani irin wannan. Amma sai nake ganin cewa ko ba za ta yarda ta sake aurata ba. Sai na kan bar wannan tunanin ba fili na gaya muku.
Za ta amince Abba. Insha Allah za ta yarda.
Zaki ne, matuƙar kina da damar da zaki yi.
Haka ne, na taɓa miki wannan alƙawari kuwa. To yanzu akwai wani abin da kike buƙata a gona ne?
Akwai.
To kamar me?
Umma, so nake kira ki riƙe mu tamkar uwa. Tunda kika tafi kika ban muke cikin maraici. Ba na tunanin akwai wata da za ta zo ta maye gurbin ki, Umma.
Nafisa, ba wai na ƙin zama da ku ba ne. Kun ga zama na a gidanku ya ƙare.
Kin ga ko ina so in zauna a gidanku. Ba yadda zan yi in zauna. Kin ga mahaifinku ne ya kore ni. Ya zan yi in zauna da ku?
Abba ma yana son ki dawo. Kawai yana jin kunya haɗa ido da ke. Shi ya sa ma na zo a madadin.
Baba, ina yini?
Wa nake gani haka kamar Najib?
Eh, ni ne baba.
Me ka zo yi gidana?
Baba, na zo ne in ba ku haƙuri akan abubuwan da suka faru.
Ka zo ka ban haƙuri ko kuma ka zo ka gani ko mun mutu da baƙin cikin da ka cusa mana a ranmu? To Najib, ba mu mutu ba, muna nan a raye.
Ta haƙuri. A san na aikata kuskure, amma yanzu na yi nadama.
Kar da ki bar ni yanzu ko wata rana.
Na gode.
Dole na ce maka sha begina in ka riƙe mini alƙawari.
Na gode.
Ai, kashin ka ya bushe ba. Wallahi tallahi dukan ma da muka ma. Nan ne gidan naku. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ai duka ma.
Ai abin da ya faɗa ma ka
A Samira, lafiya? Me faru yake kuka?
To dan ga abin da ya faru.
Dan Allah, dan Allah.
Wannan bawan Allah muka kama da wannan ɗin mai tsitsi yarinya yana mata fyaɗe a lungu, duk ya mata kace kace da jini.
Ya taimaka mu. Ya taimaka mu.
Abin da ka shuka shi za ka yi girbewa da hannayenka.
Malam, ku ƙyale shi, sake shi. Kyale shi.
Sake shi.
Kyale shi zami.
Mahaifin yarinya ya ce mu ƙyale shi mu dake shi.
Amma yanzu irin
Mu sake shi ya tafi kawai. Kyale shi Iliya, mu je kawai, ƙyale shi.
Bakin alƙalami ya bushe. Alƙalami tuni ya bushe, kuma komai ya zo ƙarshe, sakamako ya munanta. Duniya ashe makaranta ce, a ciki da akwai darasin ɗauka. Ka yi da kyau ka ga da kyau, umma kai marakin domin kanka. Abin da ka shuka shi za ka yi girbewa da hannayenka. Kowa ya yi nagari adana kansa, rayuwa ta sace za ta inganta. Bakin alƙalami ya bushe. Alƙalami tuni ya bushe, kuma komai ya zo ƙarshe, sakamako ya munanta. Shagwaɓa mummunan gata, iyaye gara ku hankalta. Ka gina ka duniya sai ta so shi, ka so shi ƙarshe zai gurɓata. Ita cuta ba ta da